Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin Mijina kashi na 11. Ta gyaɗa kai, tabbas haka ne, ita ta danne kishinta kuma ta ba tsalle-tsallen Jabir baya. Amma kuma sai ta ɗauki kaskancin shi ta yanda har ya samu damar da zai kawo mata budurwar shi har gabanta. Hannun shi sakale da jakar budurwa ko kuma ya bata sautin faɗar a gyara mishi budurwar nan. Ta riƙe haɓa tana jujjuya kai, wai duk ita ta ɗauki wannan iya shegen. Tabbas dole ta canza sabon salon tafiya. Dole ta zo da nata salon kishin mijin. Ta tabbata dole Jabir zai canza, zai yi ƙoƙarin fara ɓoye mata sabbin alaƙa da zai fara da mata, ba zai dinga faɗa mata ba, to ko ba za ta zuba ido ta sakar mishi akala ba, dole ita ma ta canza zani. Dole ta ari wata sabuwar fuskar ta saka, har idan Jabir na da rabon ƙarin aure ya dace da wacce zaren ƙaddarar su yake ɗaya na zama a tare. Haka ta kuma lulluɓa da bargo tana saƙe-saƙe a ranta, tana saƙa mai bishe ta can kuma ta tashin mota da alamun Jabir ɗin ne da ya fita. To ko da Jabir ya fita, a dare wajen sayar da wayoyi ya nufa, bayan ya samu wacce yake so ya biya kuɗin ya wuce wajen masu sayar da sim. A nan ya tsaya aka mishi welcome back, bai wani daɗe ba. Komai ya kammala aka mishi swapping ya fito, daidai zai ƙarasa inda ya yi fakin bai ko kula ba. Da hankalin shi na kawai da ke hannun shi ya ji wata ƴar siririyar murya daga bayan shi ana faɗa. Jabir Hamid ya ɗan saurara kafin ya wayoyi, ai kam ya ido fuskar shi cike da maɗaukakin murmushi. Shi ma ya furta. Tahsina Shu'aib suka ƙyalƙyale da dariya a tare suka jero kowa fuskar shi cike da mamakin ganin juna bayan tsawon lokaci da suka rabu a makaranta. Tahsina Shu'aib coursemate ɗin Jabir ce, akwai sanayya da shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Sanda suna makaranta, kyakkyawa ce irin black beauty ɗin nan, sai dai akwai kakkafi da kiɗifiri, mace ce mai mugun class. Tun suna makaranta ta mato akan Jabir. Sai murji idanu na bai san me take nufi ba bayan ya harbo jirgin ta. Ganin zai bata mata lokaci ita ma sai tattara shi ta watsar da shi ta mai da hankalinta akan karatu. Ita kaɗai iyayenta suka haifa, yar gata ce ta gaban kwatance, shekaru kusan 5 rabanta da Jabir. Shi ma a Lagos suka haɗu, ita ma ta yi aure, bai wani daɗe ba suka rabu da mijin. Sai kawai ta faɗa business ɗinta ta jingine auren a gefe. Tana da shekaru 37 cif a duniya, amma saboda jikinta irin mai kyawu ɗin nan ne, sai kuma ya haɗu da hajiyar gyara da tattalin jiki, ba za ka ce ma ta kai 30 ba. Mace ce mai wani irin hali, fitinanniya ce ta gaban kwatance, ga azababben kishi, ba ta barin ko ta kwana, san ba ta kuma gani ta ƙyale. Akwai maza kyawawa masu kuɗi da aji, akwai 'yan siyasa masu binta, ta so su amma ta ce lala lala, duk ba sa gabanta. Gashi kwatsam kuma kaddara ta sake haɗa ta da Jabir. Jabir da ke ta sauri ya je ya take a ya nufi gidan, ya san kilan Zubu ta farka yanzu ga yara, sai ya mance da batun wata Zubaida. Dama ta Hasina baya ba dai hillata ba, ga dan banzan surutu, gashi ko da ya ga yanayin shigarta da yadda ta sake jikin da suke tafiya ya tabbatar da babu igiyar wani akanta. Dama ya taɓa jin labarin mutuwar auren nata, ashe bata kuma wani ba. Sai fasa nufar motar tashi sai suka tsallaka titi suka nufi wani haɗaɗɗen restaurant suka je. Bayan sun ja kujeru kowa ya zauna, bayan sun yi oda abin da suke buƙata, Jabir ya buga tagumi ya zura ta Hasina idanu, ita ma sai ta kafe shi da idanu. Sai da ta ga bai da niyyar ɗauke idanun nashi sannan ta hura mishi iska daidai saitin idanun. Suka murmusa a tare, duk wanda zai gansu a lokacin tsaf zai da irin ma'auratan nan ne waɗanda suke jin kansu kullum a sabbin aure. Tasina sai wannan falli ake. Jabir ya dube ta ya kira sunanta da yawanci suke kiranta da shi a makaranta, wato Sina. Ta ɗan waigo ido tana wani shanye su, sai kuma ta ɗan langabar da kai tana tale baki kamar wata 'yar baby, sannan ta ce, "Ni ba zan amsa wannan sunan ba gaskiya." Ya waro idanu, sunan ya daina daɗi ne? Dama a bakinka kaɗai yake armashi idan ka ambata. Sai da na fahimci ba zan mallake ka ba, bare har ambatan ka ya zama mallaki na, sai na ji sunan ya daina min daɗi. Kowa ya faɗa sai in ji kamar suna zagi na ne. Yana murmushi shi ma ya ce, "Ashe muhimmancin Jabir har ya kai haka a gun wannan babbar hajiyar? Gaskiya na gode da wannan karamcin. Ka wuce na a zuciyar ta Hasina." Ɗan saurayi suka ƙyalƙyale da dariya suna ɗan tsifin lemo. Ta ɗan gyara zama sannan ta ce, "Kwana biyu ka ɓuya sam kamar baka Naija. Kun zama manyan alhaza, ganin ku sai da babban wakili. Ya gida, ya yara?" Tana sake yi masa fari da ido, kuma da saninta ta ki ambatar ya madam dan bata ga dalilin da zai sa ta tambaye shi ya wata awalajar matar shi ba. Yaran ma dan kada ya ga kamar bata kula da su ba ne ba, tunda ko sanda suka ta san yana da yara biyu, mace da namiji. Ya ƙara dashare baki yana amsa mata, "Gida lafiya lau, yara da uwar gida ma duk suna nan lafiya ƙalau. Amma wancan saban da kika yi na baya da yake istighfar, ku ne alhazai. Mu muna nan ne muna buga buga, ku kam ko ne Najeriya ma da kanta." To ni farfare idanu ta dan ka mishi dukan wasa ta ce, "O o o, wai sabo ne. Oh, alhamdulillah, shukran. La fara kuma muna ganin haske kam a cikin neman mu, kuma na san haka Allah ya sa mana albarka a buga bugar." Suka kuma darawa a tare, sai kuma suka shiru. Ya dan kalle ta idan daga gira ta gane me yake nufi ta ce, "Single nake, ai na san ba za ka rasa ji ba. Wani lucky guy din kuma bai faɗo ba, bare ya wub da wannan babbar hajar." Da alafa mutuniyar ya tambaye ta yana jin wani abu na dan sauka a ƙirjin shi.
Ko dai sa'a ce ta fiddo da shi ne. Tasina fa ta yi mace har mace. Ko da a dama bari yanzu da take juya 'ya'yan banki sai ta zama irin hamshakan matan nan. Ina ma ina ma. Allah kuwa ka san mata irin mu maza tsoron tunkara mu suke, sisters wai mun fi ƙarfin su. Ni kan na san kayan nama baya kashe ɗan kura. Zu karan wayar Tasina ta katse mishi amsar da ya so bata, ta fito kwankwatse tsiyar wayar hannunta tana wani yatsuna kamar ba za ta ɗaga ba. Sai dab da kiran zai katse ta ɗaga. Ya zura mata idanu yana jin wata irin faɗuwar gaba. Shi ma dama ya san wasa yake idan ya amince da su soki burutsun da zuciyar shi take mishi akan Tasina. Tana ta wayarta tana wasu 'yan harare-harare, shi kam sai jujjuya wayar hannun shi yake yana jin duk zaman ma ya gundure shi. Ga wayar da Tasina ke yi da saurayi, ko ya ce bazawarinta ne ma, ta ki kwarewa daga gefen su. Wayar ta ki karewa daga gefen su kamar ji wani masallaci an kwalla kiran sallar la'asar, ya saurin latsa wayar shi dan ba ƙaramin mamakin jin kiran sallah ya ba. Ƙarfe 3:45 na yamma ya zaro idanu, shi shafi ya manta da abin da ya fiddo shi ma. Da saurin da yake ya kai wa Zubi ta kare da yara. Ya dan fara yunƙurin miƙewa, hankalin shi kuma yayi gida. Tasina ta dan nemi excuse ta katse kiran tana duban Jabir ta ce, "Ya dai? Naga ka miƙe." Ya dan ya mutsa fuska yana jinjina mugu-mugun rainin hammatar wannan matar. Ta ajiye shi a gabanta kamar wani sakar tana waya da wani gardi, sannan ya miƙe kuma tana wani ce mishi, "Ya dai?" "Normal fa, zan je gida ne, yara da madan na jira na, za mu fita. Dama da la'asar na ce musu za mu fita, kin ga an fara kira, zan yi sallah a masallaci sai in karasa." Sai ta yi miƙe ita ma tana miƙawa mishi wayarta. "Saka min digit ɗinka mu je in ɗan taka maka." Ta katse mishi maganar ne jin yana kiran wata madam. Wai madam, a'a dawo karewar ma madam. Suna ɗan tafiya saka mata digit ɗin ta fara bashi labari. "Wallahi wannan ta can mutum ne ya addabe ni. Ina ji ma ba za ka rasa sanin shi ba. Alhaji Abdu Kwangila. Na yi na ya shafa min lafiya, ga mata nan reras a gari. Amma mutumin na har kuka yake min amince don girman Allah in aure shi. Wai zai iya raba dukiyar shi biyu ya bani rabi muddin na amince. Ni kuma na faɗa mishi Tasina ba aje shi bace ba. Bai ma da dukiyar da zan aure shi dan ita, amma ya ki fahimta ta. Idan ba hauka ba ne ba, me zan raba da dukiyar shi kuma? Ni ma yanzu da wacce na tara mana da gumi na, amma ya ki fahimta." Ta dan ja tsaki tunda ta fara maganar ma Jabir kanshi ya fara juya ba tare da ya bare kuma da ta ambaci Audu Kwangila. Waye bai san mutumin nan ba a fannin dukiya ba? Shi kuma zai iya takara da manyan kusoshin gwamnati ba, yana ji yana gani zai haƙura da ita. Har wajen da ya fakin motar shi suka ƙaraso suka yi sallama ya shige, ita ma ta juya ta nufi tata motar ta shiga. Ita da motar ya wani mugun rabas ya fige ta bayan ya hau titi shi kaɗai sai uban tsaki yake ja. Bai san me ma ya kai shi tsayawa tare da Tasina ba. Wallahi in ba rashin hankali ba, shi kai shi ai ya san tafi ƙarfin shi. Ai gashi tana mishi maganar samarinta, wai Alhaji Abdu Kwangila. Bai ko kaf dangin shi za a saka a kasuwa a siyar, ai san kuɗin ba za su yi kuɗin da mutumin nan ya mallaka ba. Balle har ya gigin haɗa nema ma da shi. To idan kuma ita Tasina ta ce kai take so kuma fa? Dan fesar da isa daga cikin bakin shi jin Hasina kuma irin hasashen da ta masa da zuciyarsa ta masa a kanta. Tabbas idan har Tasina ta ce ya mata, za ta kuma iya auren shi a haka, shi kam ya ga dacewa. A duniya samun waɗannan tsala-tsalan matan, ga Tasina ga Zubaida, haƙurɗacciya mata kuma mace mai nagarta. Ya tsaya a restaurant ɗin da yake musu takeaway ya kuma siya musu kaza da lemu, ya kuma jan motar ya nufi gida. Kiran sallah ya tada ita daga wani bacci mai daɗi da ya ɗauke ta. Ta miƙa ta tashi zaune ta ɗan jingina bayan ta jikin gadon. Tana tunanin ko Jabir ya dawo. Har za ta nufi toilet sai kuma ta fasa, ta rufe ƙofa ta buɗe a falo ta iske duka yaran suna kallo. Jawad ya taso da gudu ya rungume ta, ta riƙo hannun shi suka iso tsakiyar falon. "Mami, sanda fitowa," Aira da Wanef suka faɗa kusan a tare. Tana yar hamma ta dube su ta ce, "An kira sallah, a kashe kallon a tashi a je a yi sallah. Abba bai dawo ba ne ba?" "Eh mommy, har mun dafa indomie ma mun ci. Mun rage miki ke da Abba." Ta murmushi tana faɗin, "Iye, ashe yaran mommy sun zama chief cook." Bata ƙarasa ba ta jiyo hon ɗin Jabir da buɗe gate, yaran suka miƙe su duka suka nufi ƙofa a guje, ta yi murmushi ta bi bayan su dan tarayen mijinta. Hannunta riƙe da na Jawad da ke ta son ƙwacewa, shi ma ya ruga da gudu. Aira ta riga Hanif isa, rungume ta yi a gefen shi yana dariya, ya buɗe back seat ɗin ya ɗauko ledojin. Hanif ya karɓa yana ta ɓaɓɓaka fuska, yana ɓaɓɓata fuska wai Aira ta riga shi isa. Aira ta riga ta isa, sai ta ƙarasa ita ma ya rungumo ta a ɗayan side ɗin, ya ɗauki Jawad ya manna mata fake a kumatunta. Ta ɗan gaɓe kai tana nuna mishi yara. Ya ɗage ka faɗa yana ɗan kanne mata ido, sai kawai ta ɗan kauce, ya saurin riƙo ta yana faɗa, "A'a, naki kuma ai wasa ne uwar gida Jabir babar Aminatu, uwar gidan Jabir babar Aminatu." Suka ƙyalƙyale da dariya su duka har yaran. Ta ɗan kai mishi duka sai ya gabce yana faɗin, "Ai ba ƙarya ne ba, uwar gida kike sarautar mata ai." Suka nufo entrance ɗin na falon, duk kowannen sa fuskar su farfara da jin daɗi. A ranta sai take jin ina ma ina ma a ce su dawwama a haka daga su sai su. Ina ma a ce Jabir zai haƙura su zauna su ci gaba da faranta a junansu da kyautatawa.
Falo suka yada zango, Jawad na ƙoƙarin buɗe ledar ta ce, "Pray first." Su duka suka ce, "Ya mom." Kowa ya nufi ɗakin su. Yaran na kulewa ya jawo ta ta faɗo jikin shi ya fara sunsunar ta. Ta ɗan ture shi tana faɗin, "Ban yi la'asar ba fa." Bai sake da bai ce, "Ni kam na yi halan baki daɗe da tashi ba." Tana hamma ta ce, "Kiran sallah ma ya tayar da ni ma gashi ban gama baccin ba." Ya miƙa da ita tsaye suka nufi ɗakin da yana cewa, "Ai ya kamata ki huta sosai don bana jin da anjima zan bar ki wani rantsa. Don yau till down za mu yi." Kurin ta ce tana fita da ta ɗauro alwala. Jabir bakin shi sai ya yake yana so ya bawa Zubairu labarin haɗuwar shi da Tahsina, amma yana so ya ɗan jarraba shawarar da Habibu ya bashi. Amma yana jin kamar ba zai iya ɓoye mata ba, kamar dai in ya ɓoye mata ya zama kamar ya shi amanar ta ne. Haka ta gama ɗaura alwalarta ta fito ta shimfiɗa a kafet ta tayar da sallah. Zi wayar Jabir ta fara vibration, ya fiddo wayar daga aljihun shi yana duba namba ɗin. Order half sunan da ya a fiyarin a screen ɗin wayar kenan. Ya duba sunan ya ƙara duba ko waye. Dab da kiran zai katse ya ɗaga. Kyakkyawar sallama da aminci mai tattare da nagarta su tabbata ga nagartaccen namiji ɗaya tilo a zuciya da kuma duniyar ta Hasina. Ya ji wani yanzu tun daga tafin kafar shi jin yadda Tahsina ta lankwashe ta lailaye murya tana wani feso numfashi. Ya waiga gefen da Zubaida ke sallah ya ga ta ibadar ta kurum take, bai furta komai ba gudun kar ya bata mata rai. Kamar yadda aka ce sai ya miƙe salau salau ya nufi ƙofa yana faɗin, "Hello, bana ji sosai." Kirif ya maido ƙofar ya rufe, da sauri ya faɗa ɗakin shi ya rufe ƙofar. Bata kawo ranta komai ba ta ci gaba da sallar ta. Har ta idan shiru bai dawo ba. Ta gama lazuminta ta naɗe sallah ta fito falo, ganin baya falon kawai sai ta yi zamanta akan kujera ta fara buɗe ledojin da ya ajiye ɗazu. Da ɗaiɗaya yara suka fara iske ta a falon tana ta duba ƙofar ɗaki, sai dai har kusan mintuna 10 da zamanta bai fito ba. Kuma ta tabbatar ba fita ya ba. Haka nan sai ta ji bari ta bi shi ɗakin ya fito su ci abincin. Shi kam Oga Jabir yana rufe ɗakin yana fiye gadon hannun shi dafa da wayar a kunnen shi yana faɗin, "Har haka wannan bawan Allah talaka ya samu matsayi da gurbi a zuciyar wannan babbar hajiyar." Ta ƙyalƙyale dariya tana faɗin, "Ka wuce haka babban namijin duniya, ya kake, ya ka koma gida? Tunda muka rabu natsuwata ta ƙaurace min, da ƙyar na samu na control ɗin zuciyata har ta kai yanzu. Sannan na kira ka ina ta farin ciki, ina fatan farin cikin zuciyar Tahsina ya isa gida lafiya." Jabir na ta faman shilla kafa yana sauraron yadda Tahsina ke ta faman sarrafa harshe tana zararo mishi wannan kalami. Bai san sanda ya biye mata ba suka ta bare wa juna kalami ba. Amma dai shi bai riga da ya furta ba, amma da yake Tahsina a fagen wayewa ma ita har ta ƙone, bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta buɗe mishi sirrin zuciyarta. Ita da take bata ma bata ja aji ba sai shi, haka suka ta buɗe wa juna sirrin da ke cikin zukatansu. Alhaji Jabir tsam ya nutse a kogin Lubayya, still ya dai manta da cewa amma gida yake a zaune yanzu haka. Ɗakin Shanifo tana cewa kar su taɓa su bari su fito ita da Abba. Ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, sai dai da yake ya bawa ƙofar baya kuma baya cikin duniyar mu. Yana can duniyar soyayya, san bai ji ƙaran buɗe ƙofar ba. Sai sallama ta tsaye riƙe da handle ɗin ƙofa, bai san ta shigo ba. Yana ta ɓarraka soyayyar shi, ita kuma sai ta kame a inda take tsaye tana jin wani irin bugun zuciya. Jin kalamin da Jabir ke furta wacce suke waya. Har haka Jabir yayi nisa. Wace ce suke wayar da ita? Yanzu fa ya fita siyo wayar bai ma ko ga kai ga nuna mata ba, amma har ya samu sabuwar budurwa kenan. Ko dama ƙarya ya zo ya shirga don ya samu ta dawo. Inna lillahi kawai ta furtawa saki handle ɗin ƙofar ta kowa da niyyar juyawa, sai kuma ta tsaya. Ko mai ta tuna sai kurum ta jawo mishi ƙofar ta yi hanyar falo tana haɗa hanya. Dole tana buƙatar nazari. Idan kiɗa ya canza rawa ma tabbas dole za ta canza. Kuma idan baka iya kama ɓarawo ba to shi sai ya kama ka. Haka ta da falon ta zauna ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta da tambayoyin da suka cunkushe mata zuciya. Bata daɗe da zama ba bayan raba abubuwan da ya siyo ta ba wa kowa nashi. Ta ji takun tafiyar shi, ta ɗan ɗaga kai tana duban shi, ya ƙaraso yana jira jifar ta da murmushi ƙayatacce. Ita ma sai ta mayar mishi. Ya zauna yana faɗin, "Kun gaji da jira na ko? Wallahi wasu takardu nake ta nema ban gansu ba. Na fito na haƙura da neman tunda ban gani ba saboda na bar ku kuna jira na." Bata samu zarafin bashi amsa ba, jijjiga kai kawai da kurum tai. Lalle namiji a bar shi. Ai kam zai ga ƙarshen bariki ganin idon shi wallahi su zuba. To haka dai ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da ke cikin ranta. Fuskar ta fes aka yi ta nishaɗi, shi ma ya saki har suka ci abinci suka gama, ya miƙe da sauri yana faɗin, "Bari in je in ƙarasa duba takardun can, kin san gobe Monday zan fita da su." Ta gyaɗa kai tana miƙewa, ita ma ta ce, "Okay, mu je in taya ka nima ai na gama." Ya ɗan yi tiris sai kuma ya ɗan langaɓe kai yana kama ta ya zaunar da ita ya ce, "A'a, ba zan bar ki wahala ba gaskiya, ki zauna ki huta ki kallon ki, zan duba da kaina. Kin ji rayuwar Jabir?" Ta ɗan murmusa ita ma sai ta kuma miƙewa, ba ta ko jira shi ba ta yi gaba tana faɗin, "Babu aikin wahala a gidan miji, ko mace ko mai mace ta yi lada za ta samu habibi." Ta gaba ta bar shi yana cizon yatsa, shi ba haka ya so ba. So yayi ya rufe ɗakin, dama ba su gama wayar ba. Ya nemi excuse ne gun Tasina ɗin ya fito gudun Zubaida ta yi ta jiran shi. Ta biyo bayan shi ta ritsa shi.
Gashi tana niyyar ƙure shi. Ya ɗan shafa sumar kanshi, bai nufi ɗakin ba, kawai sai ya nufi ƙofar fita daga falon. Jawad ya taso da sauri yana faɗin, "Abba, zan bi ka." Wani ba ya miƙe yana faɗin, "Ni ma zan je, Abba." Da hannu ya dakatar da su da cewa, "Ba fita zan yi ba, zan ɗauko kebul ne a mota." Duk sai suka koma suka zauna. Ya saurin ficewa ya rufe ƙofar, kafar shi har harɗewa take tsabar sauri. Tun ɗazu yake jin wayar shi na vibration, ya kuma san Tasina ce. Ya saurin buɗe motar ya shige. Har da saka central lock, hannun shi har rawa yake wajen fiddo wayan daga aljihun shi. Ile ko Tasina ce ke kiran shi. Miss call 15 ta mishi, sai message guda uku. Ya dafe kanshi yana tunanin abin da ya dace ya faɗa mata idan ya kira ta. Sai ta katse mishi tunani da wani kira, jiki babu ƙwari ya ɗaga wayan. Ya ja wani dogon numfashi. Jin ya ɗaga kiran, kafin ya ankare sai ta fashe da kuka, ya rikice ya diririce, sai wajen numfashi take da wani irin yanayi. Yake kukan wanda duk namijin da ake wa wannan shekar, ko da baya da wadataccen lafiya, ko yaya ne zai ji wani abu, bare kuma lafiyayyen namiji irin Jabir. Tana kuka mai tattare da salon shagwaɓa da ɗaukar hankali. Ba ya kuka irin wanda za a barje murya a yi shi ba, a'a, kukan irin na shauƙi ɗin nan dai. Kai na bisa wuya na Sina, don Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, wallahi kin jefa ni a wani irin yanayi. Na sani na laifi, amma amin uzuri. Wayan a bedroom ne, kuma muna falo tare da yara. Kina ta kira yanzu na ɗauko ta, don Allah ki sassauta min. Ta ɗan saki ajiyar zuciya kaɗan, ta ja numfashi, ya ɗan kwantar da kanshi yana lumshe idanu ya ce, "Rigimammiya kawai." Kamar tana ganin shi ta fara daddara ƙafafu, ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin, "To menene kuma?" Sai sannan ta yi magana murya can ƙasa da amo mai ɗaukar hankali a shagwaɓe ta ce, "To ba kai ne ba?" Turo baki ya ɗanyi. Ɗan zaro idanu shi ma kamar tana gaban shi ce, "Ni kuma? Allah sarki Jabir bawan Allah, me kuma na yi?" Ta lumshe idanu ta ce, "Ka sace zuciyar marainiya Allah ba tun yau ba. Tuntuni gashi sai jamin class kake don ka san ba zan iya fushi da kai ba ko? Ni din bai kuma in ja gimbiyar mata aji. Amin uzuri ba dan ni ba, idan ma ba a haƙura ba zan iya durƙusawa har ƙasa." Ta maƙale ka faɗa ta ce, "Na ƙi waye ne da gaskiya, na ma yi fushi kawai." To tana faɗa haka ta yi saurin datse kiran. Mutumin ku da ya nisa na ji ƙit ta datse, yana ji ƙit ta datse kiran, bata ko jira ba ya faɗa abin da yake niyyar faɗa ɗin ba. Ai da sauri ya fara danna mata kiran. Kira biyar a jejjere ta ki ɗagawa, a ƙarshe kawai sai ta rubuto mishi text. Hannun shi har rawa yake wajen buɗe text ɗin. Address ne kaɗai rubuce, ya karanta, maimaita kuma karanta shi, sai ya ji wayar switch off. Ya jinjina kai kawai sai ya ajiye wayar ya fara ƙoƙarin tayar da motar. Da kallo ta ɗakin da shi tana ƙarewa ko ina kallo. Shi da ya ce wai takardu yake nema bai gani ba, amma ga ɗakin nan neat, babu wani alamun ana neman wani abu a ciki. Ta ƙarasa bakin gadon ta zauna tana jiran ya shigo, sai ta ƙoƙarin taya shi neman takardu wanda ita ta san babu wani takardu da yake nema. Ita mai takardun tunda har ɗakin ya shigo, ta shigo ta iske shi kwance yana waya yana shilla ƙafa, har ta gama tsayuwarta bai ma san ta shigo ba. Ya riga da yayi nisa. Shiru shiru tana jiran ta ji ya biyo ta a ɗakin, sai dai ga mamakin ta har kusan mintuna 5 da shigowarta bai biyo ta ba. Ta miƙe ta ɗan fara yan kakaɓe kakaɓe a ranta tana ta tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan sabon canjin na Jabir. Ita a san ranta san ba ta son ma wannan halayyar ɓoye-ɓoye. Ta fi son wacce halin nashi na bayyana mata komai, ita kuma cikin hikima da kissar mata sai ta yi maganin abin ba tare da ko da wasa sunanta ya fito ba. Amma wannan ɓoye-ɓoyen da ya tsira ƙiri-ƙiri har da shirga ƙarya ai ba shi da amfani. Ta ƙara gyara gidan ta canza bedsheet ɗin, tana cikin saka pillowcase ɗin ne ta ji tashin motar shi. Gaban ta ya faɗi, sai wata irin zuffa ta fara karyo mata. Pillowcase ɗin da pillow ɗin suka sulale daga hannunta suka faɗi, da sauri ta nufi window ta yaye curtain ɗin. Lokacin har ya ribasa ya nufi gate, mai gadi ya wangale mishi ƙofa. Tana kallo a guje ya figi motar ya fice, mai gadi ya maida gate ɗin ya rufe. Bata ankare ba sai ji ta wasu hawaye yana niyyar zubowa daga cikin idanunta. Ta yi saurin girgiza kai tana mai da hawaye, babu wani lungu da saƙo a halayyar Jabir da bata sani ba. Jabir ko aikin shi bai cika ba muhimmanci ba kamar soyayya da mata. Ta tabbata wannan fitinar ko da rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba. Wannan fitar da ya ta mace ce. Abin mamaki, Jabir bai taɓa ficewa ba tare da ya faɗa mata ba duk tsawon zaman su. Sai yau kuma me ke shirin faruwa ne? Yana ɗakin ta an kira shi ya fito, ya tafi ɗakin shi ya rufe yana waya da mace. Ko da ita ta ji irin kalaman da yake faɗa mata bata ce komai ba. Ya zo ya gilla mata ƙarya still dai kuma yanzu ya saka kai ya fice. Tana mai da ƙwalla take faɗa, "Jabir bai cancanci hawayenki ba, Zubaida." Sai ta rasa me ya dace ma ta yi tunani a lokacin, sai ta fito daga ɗakin kawai. Ta san idan kafin ya fita ya faɗa yaran inda zai je, ko da ba can ɗin zai je ba. Jawad ta fara hange jingine jikin kujera yana ɓaɓɓata rai. Sai ta ƙaraso tana ƙoƙarin ɗora fake smile a fuskar ta tana faɗin, "Wa ya taɓa min autana ne?" Saira na mishi gwalo suka ce, "Shi da Abba ne, mu babu ruwanmu." Sai ta ɗan ji wani relief, ta tunanin ko ƙarya hasashen ta ya bata, tana fatan ta ji akasin tunaninta a bakin yaran. Me Abban yayi wa autan? Wai ya ce zai bishi, sai Abba ya ce ba fita zai yi ba, zai ɗauko kebul ne a mota. Shine kuma sai muka je Abban ya tada mota Kafin mu fita har ya fice, shi ne fa yake ta ɓaɓɓata rai. Honeb ya bata amsa. Ta rungumo Jawad ɗin tana jin wani irin halayyar Jabir ta fara canza bayan ya mata ƙarya ɗazun, yanzu kuma ya yi wa yaran shi me haka kuma. Ta fara rarrashin yaron har da ya saki fuskarsa. Ta miƙe tana faɗa musu su kashe kallon, an fara kiran magariba, su je su yi sallah. Ta nufi ɗakin ta, kanta cunkushe da tunanin wannan sabuwar halayya ta Jabir. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.